Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da kasancewa da ku a cikin shirinmu mai suna Babban Jihadi, wanda yake zo muku daga Alwilaya TV Hausa. Ni ce Nafisa Ahmad Abubakar zan jagoranci shirin. A cikin shirin namu muna tare da Malama Asiya. Malama Asiya, barka da shigowa cikin shirin namu mai albarka.
Yawwa, barka dai.
Jama'a masu kallon mu, a zaman da ya gabata, Malama tana mana bayani ne akan muhimmancin sanin kai, wanda sai mun san kanmu ne wato za mu san babban maƙiyinmu, wato shaiɗan. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana a inda ta tsaya. Malama, na dawo gare ki. Zamanmu da ya gabata kina mana bayani ne akan muhimmancin sanin kai. Muna so ki ɗan mana bita ne kafin mu ɗora akan tambayar mu ta gaba.
To, insha Allah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد عبدك ورسولك حبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المكرمين.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaiki salam.
To, kamar yadda kuka ce a mai ɗan yi tsokaci ko wani ƙarin bayani akan shirinmu da ya gabata. To, shiri ne wanda muka fara shi akan babban jihadi.
Na'am.
To kuma mun ce ba za mu ci nasara akan jihadi mai girma, wato jihadi da zuciya, har sai mun san kanmu, sannan mun san maƙiyinmu da yake mana waswasi da yaudara domin ya ɓatar da mu daga hanya madaidaiciya.
Na'am. Mun Na'am.
Idan muka san kanmu farko, to a sauƙaƙe za mu iya sanin maƙiyinmu, sannan sai mu san ta ina ya kamata mu ɓullo wa al'amarin. Sai ki ga a sauƙaƙe mutum ya bi hanyar da Allah Ta'ala yake so.
Na'am. Na'am.
To shine sai muka magana akan cewa shi mutum, muka ɗan faɗi wasu daga cikin darajoji na mutum, cewar Allah Ta'ala shi ya fara halitta ruhi, sannan sauran halittu ya halicce su ne domin mutum.
Dojin na
Har muka ce kamar kayan da mutum yake sawa, rigarsa saboda shi ce, to halittu ma saboda su ne.
Na'am. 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 Saboda su ne, na'am.
Hatta waɗanda suke muke ganin kamar suna cutar da mu, Allah ya halicce su ne domin su ɗauke wani abin da zai cutar da mu a cikin rayuwarmu.
Da mu, haka ne. Na'am.
To a haka muka ce to shaiɗan ma Allah ya halicce shi saboda mu ne.
Na'am.
To Allah Ta'ala a yanda yake cikin karamcinsa da lutufinsa da rahamarsa da jin ƙansa, to ba zai yiwu a ce ya halicci wani abu wanda zai cutar da mutum ba.
Na'am.
Ba zai yiwu ba. Saboda haka shaiɗan da muke ganin kamar wani musiba ne da bala'i gare mu, idan muka koma muka san kanmu, sannan muka san hadafin halittarmu, muka san shaiɗan ɗin, to za mu gane cewar ni'ima ce babba gare mu.
Na'am. Mace a gare mu, gaskiya ne.
Allah Ta'ala cikin hikimarsa ba zai halicci wani abu domin ya cutar da mutum ba.
Na'am.
Duk wani abin da zai yi ko kuma wata doka ya saka ta saboda ya cutar da mutum ba.
Na'am.
Duk wani abu da zai yi, Allah Ta'ala saboda alkhairi gare mu ne.
Haka ne.
Ma'ana alkhairin yana dawowa gare mu ne.
Na'am.
To shine muka ce mutum idan ya san kanshi, komai zai iya zuwa masa cikin sauƙi insha Allah. To shine dai kamar kusan abin da muka yi magana a kan shi.
Haka ne. Haka ne. To, malama, tambayar mu ta gaba, ko akwai wasu bayanai da muka samu daga ma'asumai alaihimussalam kan muhimmancin sanin kai?
Ahsantum. Tambaya ce mai matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske.
Na'am.
Domin idan muka ce sanin kai, sanin kai, to idan muka je ga bayanai da suke nuna mana muhimmancin sanin kan namu, zai fi iya zaburar da mu domin mu farka mu je mu san mu su wane ne.
Na'am. Na'am.
To mun samu, alhamdulillah, suna nan da yawa, sai dai mu karanto waɗanda suka samu.
Suka samu. Na'am.
Mun samu hadisi daga Amirul Mu'minin Ali alaihi salam, yana cewa afdalul ma'arifati ma'arifatul insani nafsahu.
Alaihimussalam. Na'am.
Ma'ana sani ko ilimi, ilimi da ma'arifa kusan abu ɗaya ne.
Na'am. Ma'ana,
Wanda ya fi wanda ya fi falala, ya fi cancanta mutum ya je ya nemo shi shine mai ya je ya nemo kansa, ya san kansa, ya nemo ilimin da zai san kansa.
Na'am. Na'am. Na'am.
To shine ilimi mafi daraja, mafi girma. Za mu faɗi dalili insha Allah.
Na'am. To malama.
Sannan a ruwaya ta gaba shi dai daga Imam Ali alayhi salam yana cewa gayatul ma'rifati an ya'rifa al-mar'u nafsahu.
Na'am.
To shi ma wannan yana mana nuni akan cewar gaya, maƙurar ilimi, ƙololuwar ilimi, babban hadafin ilimi shine mutum ya san kanshi.
Na'am. Haka ne.
Kin ga wancan mafi falala, mafi girma, nan kuma ƙololuwar ilimi shine mutum ya san kanshi.
Ƙololuwarsa. San kansa. Na'am.
Idan mutum ya san kanshi, shine zai san yanda zai rayuwarsa ta duniya cikin jin daɗi, sannan kuma ya gina rayuwar da zai fuskance ta nan gaba.
Na'am. Nan gaba. Haka ne.
Idan mutum ya san kanshi, shine zai saka ya san Ubangijinsa, ya san yadda zai bauta masa, kuma ba zai ga cewa abin da Allah Ta'ala ya ce ya yi na daga bauta takura shi aka yi ba.
Na'am. Na'am.
Me yasa Allah sai ya ce sai mun yi sallah?
Haka ne.
Me yasa sai mun yi azumi? Me yasa sai mun je hajji da wahala?
Na'am.
Me yasa sai mun ƙi cin abinci? Ni mace ina so ne kwalliya, in fito da gashi na ko in sa turare, in sa matsatsin kaya, in nuna kaina.
Na'am. Sosai ma.
Wannan hali ne na duk mace tana so ta bayyana kanta, ta bayyana kwalliyarta, ko ba haka ba?
Na'am. Ta bayyana kanta, eh, kwalliyarta. Haka ne sosai.
Amma cikin jarrabawa na Allah Ta'ala ya ce a'a, ki ɓoye kwalliyarki sai ga maharamanki a cikin gida.
Na'am. Na'am. Gida. Na'am.
Ko ba haka ba? A cikin gidan naki ma idan wani zai shigo wanda ba maharaminki ba, wajibi ne ki rufe jikinki.
Haka ne. Haka ne.
Ko ba haka ba? Kin ga ba za mu yi ta baman ƙorafi ba, me yasa, me yasa?
Haka ne. Haka ne.
Duk rashin sanin kanmu ne ya samu muka faɗa irin wannan tunaninnika.
Ba mu. Haka ne.
To sai kuma shi ma wani hadisi shi ma daga Imam Ali alayhi salam yana cewa la tajhal nafsaka, yana cewa mutum da mutum yake Imam Ali, la tajhal nafsaka, kaka jahilci kanka.
Na'am. Na'am. Na'am.
Fa inna jahila ma'rifata nafsih, saboda wanda ya jahilci kansa, ma'ana wanda bai san shi wane ne ba, jahilun li kulli shay.
Na'am.
Idan mutum bai san kanshi ba, to fa ya jahilci komai.
Na'am. Komai.
Ƙila mu ci ai ba haka ba ne, muna da ilimi kaza, muna da kaza, muna da kaza.
Na'am.
To dukkan waɗannan ilimummukan ba ilimi ba ne, saboda ƙololuwar ilimi shine mutum ya san kanshi.
Na'am.
Abin da ya kamata mu sani ba mu sani ba.
Haka ne.
Wannan ilimin ba zai amfanar da mu yanda ya kamata ba. Wani zai amfanar da mu, amma wani ba zai amfanar da mu yanda ya kamata ba, sai dai ma me ya cutar da mu.
Ya cutar da mu. Tabbas haka ne.
To me yasa aka ce haka? Cewar idan mutum ya jahilci kansa kamar ya jahilci komai ne.
Na'am.
Ko da mu muna ganin mun sami ilimi, amma me ba zai amfanar da mu ba.
Ba zai amfanar da komai ba.
Me yasa aka ce haka? Mun san cewa mutum kafin ya fara koyon wani ilimi, dole sai ya san wannan ilimin akan me yake so ya yi magana akai.
Na'am. Haka ne.
Kamar ilimin likitanci, mutum ya san cewa yana so ya yi magana ne akan gangar jiki na mutum.
Na'am. Gangar jiki. Haka ne.
Kin ga shine maudu'i asali na wannan ilimi na likitanci, ko ba haka ba?
Na'am. Haka ne.
Ko kuma ilimin sanin taurari, meye maudu'in su kansu taurarin?
Zuwa sauraron.
Ilimin kaza, meye maudu'in kaza? To shi mutum dukkan waɗannan ilimummuka na duniya, maudu'insu shine mutum ɗin.
Na'am. Haka ne.
Ma'ana in mutum ya karanci kansa, to zai a sauƙaƙe zai san kowane ilimi.
Haka ne.
A sauƙaƙe sauran ilimummuka za su yi masa amfani.
Na'am.
Amma idan ya bar maudu'i ya je faɗa cikin ilimi, kowanne ma yana nutso a ciki, to zai ta samun kurakurai a rayuwarsa.
Ilimi. Gaskiya ne. Sosai. Matsala sosai.
Kamar mun san cewa babu zamanin da aka fi samun ci gaban ilimi kin kamar wannan zamanin akan dai shekaru da suka wuce.
Haka ne. Na'am.
To amma me yasa kuma ɗan adam ya fi cin karo da matsaloli?
Wani zaki ga ya ɓata lokaci ya ba da wani nazari na ilimi akan kaza, ya ce kaza kaza ne, hanyar da za a yi kaza kaza ne, sai bayan wani lokaci wani sai ya zo ya masa naƙadi, ma'ana ya kora wannan bayanan nasa, ya ce ba haka ba ne da dalili kaza da kaza da kaza.
Na'am. Haka ne. Na'am, ka ba ne ba. Haka ne.
Wani ma ya rubuta littafi, ana ta koyar da karatun, sai bayan wasu shekaru wasu ɗalibai sun taso masu kaifin ƙwaƙwalwa da basira su ce wannan nazarin nashi ba daidai ba ne.
Sun ba daidai ba ne ba. Na'am.
Me yasa? Saboda naƙasi na mutum bai san kanshi ba yake faɗa wani abu.
Na'am. Haka ne.
Ko kuma misali doka da mutum yake sawa kanshi a rayuwa, dokokin ƙasa, dokokin kaza.
Na'am. Haka ne.
Me yasa suke cutata mana? Wasu dokokin da gaske cutata wa mutum suke yi.
Sosai ma.
To me yasa? Saboda bai fara sanin kanshi ba sannan ya je ya sa dokar.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Ko kuma wani abun za a sa dokar sai kuma a zo a ce bata yi ba, sai a ƙara canjawa.
Haka ne.
Bisa dalilai kaza da kaza sai ba ce bata yi ba, sai a ƙara canjawa.
Na'am.
To me yasa Allah ta'ala dokar da ya sa mana cin shekara fiye da 1000 har yanzu bata ɓaci ba? Har yanzu ba a ce ɓatacciya ba ce, ma'ana Alkur'ani.
Na'am. Ciya ba ce ba, na'am. Na'am.
Waye zai ce wannan aya ta yi expire, wannan ɗinta ya ƙare, lokacinta ya ƙare?
Na'am. Haka ne.
Amma har yanzu muka ɗauko ilimi na Alkur'ani za mu ga cewa sabo ne gare mu.
Sosai ma.
Saboda wanda ya sauko mana da wannan ilimi a cikin Alkur'ani, shi ya halicci mutum, ya gama sanin shi.
Na'am.
Ni na halicci mutum, na san yanda mutum ɗin yake, in ji Allah ta'ala. Saboda haka a yanda yake, a yanda yake na sauko masa da wannan ilimin shine a sauƙaƙe zai amfani da mu.
Na'am. Na'am.
Ko kuma maganar a'imma alaihimus salam, ko za ki ga wani abun idan aka faɗe shi, imamai suka faɗa a cikin hadisi fiye da shekara 1000.
Na'am. Na'am.
Amma yanzu idan muka zo muka yi tunani, muka yi ta'ammuli aka, za mu ga cewa kamar yanzu suka faɗa.
Na'am.
Saboda su da ɗan adam suke magana, sun san waye ɗan adam, sannan suka sa masa doka, sannan suka yi magana a kan shi.
Na'am. Na'am. Haka ne.
Ko ba haka ba? A kome wani abu sai nan gaba sai mu gane a ilmance, ashe kaza da kaza da kaza kaza ne.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Manzo Allah ta'ala ya ce mutum ya yi alwala kafin ya sallah.
Na'am.
Ko ba haka ba? Yanzu kuma a ilimi na likitance ba an gane cewa mutum ya wanke hannu da fuska, yana yawan wanke hannunsa da musamman hannu da yake taɓe-taɓe zai kau da ƙwayoyin cututtuka da yawa ba?
Haka ne. Taɓa-taɓa, eh, ko ina taɓawa yake. Na'am. Haka ne.
Ce eh, ashe hikimar alwala ma akwai wannan a ciki. Ba mu ce hikimar alwala kawai wannan ba ne, hikimominta da yawa, amma wanda ɗan adam ya iya ganewa.
Na'am. Haka ne.
Ko kuma Allah ta'ala ya ce ɗan adam ya azumi, mu muna ganin me ya takura mana, amma a ilimi na likitanci, a ilmance me aka gane?
Haka ne. Mm. Na'am.
Mutumin da yake azumi ya fi samun cikakkiyar lafiya.
Ya fi lafiya. Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To shi yasa doka da Allah ta'ala ya sa ma'asumai suka sa, tunda sai da suka san mutum ɗin, su wannan mutum sun san shi sannan suka sa dokar, ba za ta taɓa lalacewa ba.
Haka ne.
Za a taɓa cewa wannan nazarin ya lalace, wani ya zo ya naƙadi ya canja ba.
Haka ne. Ya ce, mm.
Sai dai ma yanzu ake gano wasu hikimomin yake kuma amfanar da mu.
Na'am.
A ce eh, ashe shekaru da dama Allah ta'ala ya riga ya yi bayani a Alkur'ani, ashe kaza.
Na'am. Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To shine muka ce, shine Imam Ali yake cewa idan mutum ya jahilci kansa zai jahilci komi.
Na'am.
Ko me ma zai jahilta, hatta kansa.
Mm.
Kai kanka baka san yadda za ka yi mu'amala da kanka ba. Ni ban san yadda zan yi mu'amala da kaina ba, tunda ban san kaina ba.
Na'am. Haka ne.
Kullum mutum yana gudarwa kansa ne.
Haka ne.
Ba ka so ka zauna kai kaɗai. In ka ganka kai kaɗai ka ce tsoro kake ji. In ka ganka kai kaɗai so kake ka kunna TV, so kake ka kunna rediyo. Mutum ya kamata ma ya zamanto shi kaɗai.
Haka ne. Haka ne.
Ya mun ya tunani a ƙashin kansa, amma saboda mutum bai san kanshi ba kullum yana gudarwa kansa ne.
Na'am. Haka ne. Malam.
Hutun rabin lokaci ne?
Na'am.
Aha. To, shi ne kenan dai wannan bayani na hadisi na Imam Ali alaihi salam da yake mana magana na saboda haka yana da matuƙar muhimmanci mutum ya san kanshi.
Alaihimussalam. Mm. Muhimmanci. Mm.
Idan bai san kanshi ba zai jahilci ko menene, dukkan abubuwa.
Dukan abubuwa gabaki ɗaya. Mm.
Sannan a wata ruwaya ta gaba shi ma dai daga Imam Ali alaihi salam yake cewa
Salam. Na'am. Mm.
kaifa ya arifu gaira, ma'ana da mutum yake, ta yaya mutum zai san wani shi?
Na'am. Na'am. Na'am.
Wanda ya jahilci kansa, mai ya jahalu nafsa.
Na'am.
Ta yaya wanda ya jahilci kansa zai san wani shi, wani nashi ko meye ma, ko ɗan uwana mutum, ko Allah ta'ala, ko kuma tsirrai, ko dabbobi, ko me.
Haka ne. Na'am. Na'am.
To bayan da za a yi mutum bai san kanshi ba ya ce zai san wani shi.
Ya san wani.
Ko kuma shi wata ruwa yake ƙara cewa man jahila nafsahu kana bi gairi nafsihi ajhal.
Na'am.
Duk wanda ya zalunci, duk wanda ya jahilci kansa, to ya ma fi jahiltar waninsa.
Na'am. Na'am.
Ma'ana jahilcinsa akan wani ya fi yawa.
Na'am.
Amma mu kin ga a sauƙaƙe za mu ga cewar ba mu je ga kanmu ba, sai mu ce ai mu mun tafi mu je mu san abubuwa daban-daban, mu je mu san dabbobi, mu san taurari, mu san waye.
Haka ne. Dabbobi, Duk dai ilimi da ya ɓanganci wani abu.
Duk dai ilimi dai. Amma da mutum ya san kanshi a sauƙaƙe, ba sai ya ta shan wahalar nan ba ma.
Haka ne.
Mutum ba sai ya ta shan wahalar nan ba.
Na'am.
Saboda haka yana da daɗa nuna mana muhimmancin sanin kai a nan.
Sanin kai.
To shine yana daɗa nuna mana muhimmancin sanin kai. Sannan wata ruwaya yake cewa kafa bil mar'i jahalan ay yajhala nafsahu.
Na'am.
Mutum ya ishe shi ya zama jahili.
Na'am.
Ya isar masa ya zama jahili idan ya me ya jahilci kansa. Ma'ana in mutum ya riga ya jahilci kansa shikenan shi babban jahili ne, kuma lallai haka ne.
Na'am.
Idan har mutum ya jahilci kansa to ba ƙaramin jahili ba ne.
Na'am.
Ko da kuwa ya san ilimummuka daban-daban na rayuwar duniya.
Haka ne.
Amma tun da bai san kanshi ba to bai san hadafin halittarsa ba, bai san me yasa aka sako shi a wannan duniyar ba.
Na'am. Gaskiya.
Kawai yana can ne yana ta shirme.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Babban ilimi shine mutum ya san waye shi, ya san me yasa aka halicce shi a wannan duniya aka saka shi. To idan bai sani ba, babban jahilci babu wanda ya kai wannan jahilci ƙwarai kuwa.
Haka ne. Kai shi girman jahilci. Na'am. Haka ne. To malama, za mu tafi ɗan takaitaccen hutu. Idan mun dawo sai mu ɗora inda muka tsaya. Jama'a masu kallon mu, za mu tafi ɗan takaitaccen hutu. Idan muka dawo malama za ta ɗora mana a inda ta tsaya. Jama'a masu kallon mu, barkanmu da dawowa daga ɗan takaitaccen hutun da muka tafi. Kafin mu tafi ɗan takaitaccen hutu, har yanzu malama ne tana mana bayani akan sanin kai. Har ta kawo mana ruwaya daga A'imma alaihimus salam. A'imma alaihimus salam. Yanzu zan koma ga malama domin ta ɗora mana a inda ta tsaya. Malama, na dawo gare ki.
Wato sannan mu dawo.
Barkanmu da dawowa daga ɗan takaitaccen hutu.
To insha Allah.
Kafin mu tafi kina mana bayani ne akan ruwayar Imam Ali alaihi salam.
Alaihi salam.
Alaihi salam ta muhimmancin sanin kai.
To shine da waɗannan ruwayoyi da muka samu daga Imam Ali alaihi salam da yake mana bayani akan muhimmancin sanin kai.
Na'am.
Idan mutum ya san kanshi zai san komai, amma in ya jahilci kansa zai jahilci komai.
Na'am. Na'am.
Ko da muna ganin cewar mu muna da wasu ilimummuka daban-daban, saboda maudu'i na asali shine mutum.
Na'am.
Ni mutum ni ne maudu'i na asali. Idan na san kaina, duk sauran halittu dama saboda ni aka yi su.
Na'am.
Zai zama min cikin sauƙi na iya sanin su.
Haka ne.
To wannan kenan insha Allah.
Yanzu za mu je tambaya ta gaba kenan. To malama, tambayar mu ta gaba, menene amfanin mutum ya san kanshi?
Ahsantum, tambaya ne mai matuƙar muhimmanci cewar mutum idan ana ta cewa ka san kanka, ka san kanka, to me amfanin shi?
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Wasu daga ciki nan mun faɗa cewa idan mutum ya san kanshi zai san sauran halittu a sauƙaƙe.
Haka ne.
Zai san wasu ilmummuka.
Na'am.
Zai san maƙiyinsa shaiɗan. Zai san hadafin halittarsa. Zai san me yasa Allah ta'ala ya kawo shaiɗan ya ajiye shi akan hanyarsa ta isa ga kamala, ta isa ga tsira.
Haka ne. Na'am.
To, za mu faɗi wasu daga ciki amfaninnuka. Amfaninnukan suna da yawa.
Na'am.
Na farko shine idan mutum ya san kanshi to zai yi wa kansa adalci.
Na'am, sosai ma.
A ƙashin kansa zai wa kansa adalci.
Na'am.
Amma idan bai san kanshi ba, zai ga cewar kamar zai zalunci kanshi kuma zai zalunci ko saura.
Haka ne.
Shine ta yaya mutum zai wa kanshi adalci? Shine zai zama wannan mutumin mai hankali.
Na'am.
Idan mutum ya san kanshi to zai so kanshi.
Na'am.
Idan ya so kanshi, Duk abin da zai cutata mishi to ba zai kusance shi ba.
Na'am.
Shine kenan mutum ya zama mutum mai hankalin nan da muka yi magana.
Haka ne.
Mutum mai hankali shine wanda duk abin da zai cutata mishi mai zai yi ƙoƙari ya ga cewar ya nisance shi.
Ya nisance shi.
Sannan duk abin da ya san zai ƙarar da shi zai yi ƙoƙari ya ga ya kusance shi. To idan mutum ya san kanshi zai so kanshi. Idan ya so kanshi zai aikata abin da zai amfane shi, ma'ana zai kiyaye dokoki na Allah Subhanahu wa ta'ala.
Haka ne. Zai. Haka ne. Na Ubangiji. Haka ne.
Sannan zai ma kanshi adalci. Shi ne mai yi wa kai adalci.
Na'am.
Shi ne mutum ba zai take laifinsa ya hango na wani ba.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Mutum zai duba ya ga cewa eh, ni ina da kaza da kaza da kaza. To menene zan tafi ina neman wannan aibin a wajen ɗan uwana?
Na'am. Haka ne.
Zai wa kanshi adalci na cewa ni fa da gaske ina da munanan ɗabi'u, ina da wasu abubuwa da ya kamata a ce na raba kaina da su.
Na'am. Haka ne.
To menene zan tafi ina nema a wajen wani? Menene zan tafi ina ɗora laifin akan wani?
Gaskiya.
To shine yi wa kai adalci.
Gaskiya.
Idan mutum ya zauna shi kaɗai ba zai tafi yana neman abin da zai ɗauke mishi hankali daga tunanin kanshi ba.
Haka ne. Na'am.
Za ki ga da dama musamman wannan zamanin mutum baya so ya ga ya zauna shi kaɗai ya yi tunani a ƙashin kansa, ni waye?
Haka ne.
Nawa nake da mummunan hali domin ƙoƙarin gyarawa?
Haka ne.
Nawa nake da kyakkyawa in ƙoƙarin kiyaye su kar in rasa su?
Haka ne.
Kullum mutum yana ƙoƙarin ya gudu daga kansa ne. Kuma abin da ba zai yiwu ba.
Haka ne. Sai dai ya je ya dinga hango na mutane.
Sai ya hango yau abin da ba zai yiwu ba ne.
Mm.
Kana so kake ka kunna ko ka yi wani abin da zai ɗauke maka hankali. Mutum so yake ya fita, so yake yi kaza, so yake mutum ya zauna a ƙashin kansa ya yi tunani, ya yi wa kansa adalci, ya yi wa kansa hisabi kafin a zo a yi masa.
Haka ne. Na'am. Na'am.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne wannan.
To shine ɗaya daga cikin muhimmanci da amfanin sanin kai, mutum zai yi wa kansa adalci.
Haka ne. Kansa. Gaskiya ne.
Ko da wani abin ya faru gare shi ba zai tafi yana ɗora laifin ga wani ba.
Kan wani ba. Haka ne.
Misali, uwa ko uba sun haifi yaro mai masifa, mai bala'i ko mai wani mummunan hali ko mai fitina.
Na'am. Haka ne. Na'am. Na'am.
Ko za su yi ta ƙorafi, wannan wani irin yaro ne, ƙila a buge shi, ƙila a dake shi, ƙila a zage shi.
Haka ne. Yaro ne.
To musamman yaron da yake shekara 7 farko dole ne ya ƙiriniya, dole ne ya hau sama ya hau ƙasa ya sauko, wazifarsa kenan.
Haka ne. Haka ne.
To me yasa muke ganin cewar yaron nan ne da laifi?
Na'am.
Ya kamata mu yi wa kanmu adalci. Shi wannan yaro natijar mu ne.
Haka ne.
Kamar yadda muka ce yaro a cikin mahaifiya yana ci daga dukkan abincin da ta kawo masa, ko na tunaninnikanta, ko na abinci na jiki, ko na abinci na gina ruhi, kowanne ci yake.
Yana ci. Haka ne. Haka ne. Mai kyau ko mara kyau.
Mai kyau ko mara kyau. A ciki mutum ba shi da zaɓi, kamar ya ce ni uwata dole ta zamo kaza, ubana dole ya zamo kaza.
Na'am.
Mutum ba shi da wannan zaɓin.
Na'am. Haka ne.
Amma su iyaye fa, su iyaye a ilimi, ba wannan ilimin nake so in shiga mana ilimin tarbiyya ba, kawai ina so in kawo mana ne a matsayin misali domin a gane, ko ba haka ba?
Na'am. Misali. Haka ne. Haka ne.
Uwa ko uba sun san cewa kafin su haifi yaro, ni ina da mummunan hali kaza, ina da kaza, ina da kaza.
Na'am. Haka ne.
Misali ina ƙarya, ina giba, ina tuhuma. To gobe in uwa ta haifi yaro maƙaryaci, kar ta zargi kowa, ta zargi kanta.
Haka ne. Gaskiya ne.
Ko kuma uba shi ma yana da wannan, ina da kwaɗayi, ina da son duniya.
Haka ne.
Ka haifi yaro mai wannan kuma, ko ina da haɗama. Ka haifi yaro mai wannan kuma sai ka ta jibgar shi.
Haka ne.
To a nan mutum bai yi wa kanshi adalci ba. Sai ya koma gare shi ga cewa wane rauni ne, yawwa, wane rauni ne nake da shi na samar da wannan yaron haka.
Gaskiya kam. Ni ma fa ina yi. Haka ne.
Kafin na yi aure, wace uwa na neman wa ɗana?
Uwa na samu. Haka ne.
Kafin na yi aure, wane uba na neman wa ɗana? Munanan hali da nake da su da kaza da kaza da kaza. Wane ƙoƙari ne wajen kaucewa? Shin ban ci abincin haram ba ma?
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma kuma duk ba ma yin wannan tunanin, sai mu ga cewa wannan yaron ne da laifi. Don me yasa zai zama haka?
Haka ne. Haka ne.
Alhalin mu muna da mummunan halin, muna dannewa, muna takewa, amma shi kuma yaron in mun gan shi da shi ba za mu iya jurewa ba. To a nan ba mu yi wa kanmu adalci ba.
Haka ne.
Wani ma ba wai halin ne da mu ba.
Gaskiya ne.
A'a, a yanayin yanda uwa ta kasance ko kuma iyaye suka kasance lokacin samun ɗan, Ko kuma bayan an samu cikinsa, ko lokacin da take shayar da shi, shi ya haddasa masa yaron ya zama haka.
Na'am. Na'am.
Misali, tana da ciki, ta ci yaji, ta ci tsami, ko ba haka ba?
Haka ne. Gaskiya. Haka ne.
To me yasa za ta ci? In ta haifi yaro gobe bala'i a tsakanin duk yara, ya fi kowa bala'i da dukan yara, ka ta zargi kowa, Ta zargi kanta.
Haka ne. Haka ne.
Wani abun an ce mata ga abin da za ta yi a ibada, ta yi sallah farkon lokaci, me take furtawa, me take gani, me take tunani, komai duk abin da take zarra zarra yana komawa ga yaran nan.
Haka ne. Gaskiya ne. Haka ne. Haka ne.
Shi ma uba haka, kashi 45% na halayya da halittar yaro da komai daga uba ne, kashi 55 daga uwa ne.
Haka ne. Daga uwa ne. Haka ne.
To wa'annan iyayen me suka yi lokacin da aka sami yaron?
Gaskiya.
A wane yanayi ne? Rai a ɓace, ciki a cike, wani haske ne, wani dare ne, wani lokaci ne, hasken ɗakin wani iri ne?
Haka ne.
Duk yana wa yaron tasiri.
Na'am.
To gobe in mutum bai kiyaye waɗannan ba, in ya ga yaron sa ya zama wani, kan ya zargi kowa, ya zargi kansa. Wannan shine insaf, shine kai wa kanka adalci.
Haka ne. Adalci.
Shine babban misalin da na so in bayar domin masu kallon mu su iya fahimtar abin da nake so na isar.
Haka ne.
To shine mutum in ya san kansa zai wa kansa adalci.
Haka ne.
Wanda ya san kanshi dan ya ga yaronsa haka, to zai tafi neman ni wani naƙasu ne, mahaifinsa ko mahaifiyarsa wani naƙasu ne, ko kuma a'a daga kakanninsa ya ɗauko.
Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Wani abin daga kakanni ma zai ɗauko, amma na iyayen shi ya fi tasiri.
Haka ne.
To abu na biyu shine mutum zai yi amfani da hankalinsa yadda ya dace.
Gaskiya ne. Haka ne.
Shine wanda muka ce mutum mai hankali ba zai kusanci abin da zai cutar da shi ba. To in mutum ya zamanto ya san kanshi, zai kiyaye wannan.
Haka ne. Na'am.
Ni abin da zan mutum mai hankali, in ba mu misali, ba yanda za a yi ƙarya, saboda ya san ƙarya ɗaya da zai yi ba ƙaramar azaba za ta tanadar masa.
Gaskiya ne.
Ba yanda za a yi giba, saboda ya san ibadar da ya yi za a kwashe ladan a kaiwa wanda ya gibarsa.
Gaskiya ne. Wanda ya Haka ne.
An bai da lada za a kwaso zunubinsa a sa masa.
Haka ne.
Mutum mai hankali ba zai tsaya yana tara duniya ba.
Gaskiya ne.
Zai yi amfani da rayuwar da abin da Allah ya hore masa na dukiya iya gwargwadon buƙatarsa, ragowar duk ya aika lahira.
Haka ne.
Ma'ana ya je ya taimaki mabukata, ya taimaki faƙiri, ba ya ta ƙayata duniyarsa alhalin barinta zai ba, kamkar jaririn da yake cikin ciki.
Haka ne. Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Wannan ɗa da yake cikin mahaifiyarsa, ai duk abin da ya samu ƙoƙari yake ya gina jikinsa da shi, saboda zai amfanar da shi rayuwar duniyar nan, ba zai tsaya ya shantake ya ta ci yana sha ba.
Gaskiya ne. Haka ne.
Duk da shi wannan baya da dama, baya da zaɓi.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Amma mu muna da zaɓi, amma kuma misali ne mai kyau wanda za mu iya fahimta. To mutum mai hankali ba zai tsaya yana ta tara duniya.
Haka ne wannan.
Duk abin da ya samu zai ƙoƙari ya aika can, ya sai gida a aljanna, ya sai ni'ima a aljanna, ƙwarai kuwa, ya samu yardar Allah.
Ya aika da shi. Haka ne. Taimako mutane. Sosai.
Duk abin da ya samu, to mutum mai hankali haka yake.
Haka ne.
Ba a ce mutum kai ya tara duniya ba, amma kuma me ba hankali ba ne.
Haka ne. Haka ne.
Saboda me? Saboda za ka tafi ka bar shi. Amma wannan wanda ka aika ɗin shine, ko da mutum a ce in ya rasu zai iya yin wasiya da kashi 1 bisa ukun dukiyarsa, ya ce a masa kaza kaza, to in yayi da kansa ya fi.
Na'am. Haka.
Kamar wani sahabi zamanin Manzo sallallahu alaihi wasallama da ya rasu, ya bar rumbu guda na dabino.
Haka ne. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ya ce bayan rasuwarsa da ai sadaka. Manzo sallallahu alaihi wasallama me ya ce? Ya ce da yana raye ya ba da sadaka rabin dabino ƙwara ɗaya, ladansa ya fi akan yanzu bayan rasuwarsa mu ba da dukkan wannan rumbun.
Sadaka.
To kin gani, mai hankali shine wanda zai gina lahirarsa, ba ya tsaya yana ƙawata duniya ba.
Zai gina lahirarsa Haka ne wannan.
To abu na gaba shine wanda ya fi matuƙar muhimmanci, shine wanda mutum ya san kansa zai san Ubangijinsa.
Haka ne.
Man Arafa nafsahu faqad Arafa rabbah. Wanda ya san kanshi to zai san Ubangijin shi.
Ubangijinsa, tabbas.
Idan mutum ya san Ubangijin shi, lokacin ne mai zai bauta masa yadda ya kamata.
Na'am.
Amma matuƙar mutum bai san kansa ba, ba zai san Ubangijinsa ba.
Na'am.
Idan bai san Ubangijinsa ba, ba zai bauta masa yadda ya dace ba.
Na'am.
Sannan idan bai bauta masa yadda ya dace ba, ya karkace daga hadafin halittarsa.
Na'am. Haka ne.
Saboda mutum bai san kanshi ba, bai san Ubangijinsa ba, sai yake ganin duk abin da Allah Ta'ala ya wajibta masa na aiki yayi, Takura shi yayi.
Na'am.
Me sai na yi azumi tun safe har dare ka in ci komai?
Haka ne. Mm.
Me sai na je hajji mai wahala in kashe kuɗi, in wani aikin hajji da yake da wahala, in je ƙasar da ba tawa ba, in yi kaza, in yi kaza? Me yasa?
Haka ne.
Me yasa ina so in cire hijabi in yi kwalliya? Allah mutum ya ta ƙorafi kenan.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
To, mu ɗan yi bayani kan wannan hadisin.
Mm.
Lokaci ya ƙure?
Mm.
Mu ɗan yi bayani kan wannan hadisi cewa idan mutum ya san kanshi, to ya san Ubangijin shi.
Ubangijinsa.
In kuma mutum ya san Ubangijin shi ba, zai bauta masa yadda ya dace.
Zai san masa,
In mutum ya bauta yadda ya dace, ma'ana yana nan akan hadafin halittarsa, bai kauce hanya ba.
Haka ne. Ya ba.
To, kamar yaya ake nufi da haka? Allah Ta'ala bisa rahamansa da lutfinsa ya sanar da mu mu suwaye.
Na'am. Haka ne.
Kamar yanda mutum jikinsa idan yana so ya kula da shi ya rayuwa cikin jin daɗi, yana da buƙatar ya koma ga masana halittar jiki na mutum.
Na'am.
Ko ba haka ba?
Haka ne. Haka ne.
Yanzu ba mu da lafiya, ina za mu? Likita.
Likita.
Muna so mu wani rigakafi mu kiyaye lafiyarmu. Waye zai mana bayani mu karɓa?
Likita.
Malaman kiwon lafiya, ko ba haka ba?
Haka ne.
Su za su ce mana mu ringa misali mu ringa wanke haƙoranmu saboda me?
Muyi kaza, kar muyi kaza.
Kar su ruɓe.
Haka ne.
Idan suka lalace sai dai a cire.
Haka ne.
Kar mu ringa yawan shan zaƙi, kar su yi zuma.
Na'am.
Mu ringa motsa jikinmu saboda me?
Kar yayi nauyi.
Kar yayi nauyi, saboda me? Mu samu cikakkiyar lafiya.
Lafiya.
Ko ba haka ba ne?
Haka ne.
Kar mu ci abinci muna ci mu kwanta.
Mu kwanta.
Ko kuma abubuwa daban-daban. Me yasa suke ce mana haka?
Sosai.
Saboda suna da ilimi akan halittar jikinmu. In muna so mu kiyaye rayuwarmu ta jiki, kaza da kaza da kaza da kaza ya kamata mu aikata.
Haka ne. Haka ne.
To Allah Ta'ala wanda shine Malikal Mulk, shine Rabbul Alamin, shine Badi'us Samawati wal Ard, shine ya halicci mutum ɗin, ya ce mutum ga yanda za ka yi rayuwa.
Na'am. Wal ard. Haka ne.
Amma za mu ji maganar likita, za mu ji maganar kowa banda ta Allah.
Na'am.
Wani lokacin ma za mu karanta Alkur'anin, ba za mu yi tadabburi akan yan da Allah Ta'ala ya ce mutum ga yanda za ka yi rayuwa ba, mu yi tunani akai domin mu yi rayuwa yanda ta dace ba.
Na'am.
Allah Ta'ala ya sanar da mu mu suwaye, ruhin mu ya yake, gashi gashi.
Na'am.
Amma kuma me? Sai muke ta toshe kunnen mu, sai muke tafiya ba ma aiki da shi, ba ma ji, sai muke tafiya wata hanya ta daban.
Haka ne, ba ma aiki da shi. Na'am.
To dole mu ci karo da mushkiloli iri daban-daban a rayuwarmu.
Haka ne. Gaskiya ne wannan.
To, me yasa aka ce idan mutum ya san kanshi ya san Allah Ta'ala? Shine muna da lokaci ne ko lokaci ya ƙure?
Muna da ragowa. Muna da ragowar lokaci 5.
Kamar minti nawa? To, me yasa aka ce idan Allah Ta'ala, idan mutum ya san kanshi ya san Allah Ta'ala?
Na'am.
Saboda Allah Ta'ala da ya gama halittar mutum, jikinsa, halittarsa ta jiki ko?
Na'am.
A cikin Alkur'ani ai ya ba mu labari daga kaza zuwa kaza.
Haka ne. Zuwa kaza, daga kaza.
Daga ƙarshe ma ya ce ya yabi kansa, bismillahir rahmanir rahim, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, a halittar jiki. Sai kuma ya ce thumma ansha'nahu khalqan akhar. A wata aya sai mana bayanin wannan khalqan akhar din me yake nufi.
Na'am.
Wa nafakhtu fihi min ruhi.
Min
Ma'ana bayan na gama halittar jiki na mutum a cikin mahaifiyarsa, sai na busa masa rai wanda yake daga ruhi na ne.
Na'am. Na'am. Rai. Na'am.
To shine Allah Ta'ala ce in mutum ya san shi, ya san mutum ya san kanshi, to zai san Allah Ta'ala.
Kanshi,
Me yasa? Saboda ruhin mutum daga Allah Ta'ala yake.
Haka ne.
Iri ɗaya ne.
Haka ne.
Ko ba haka ba? Daga jinsinsa yake.
Haka ne. Haka ne.
To shine idan mutum ya san ruhinsa zai san Allahnsa.
Zai san Allah subhanahu wa ta'ala.
Idan ya san Allahn shi, zai iya bauta mishi yadda ya kamata.
Na'am.
Zai san hadafin halittar shi. Amma mutum ya tsaya yana zagaye fa, yana lalube cikin duhu, bai san kanshi ba, ta yaya zai san ubangijin shi?
Gaskiya kam.
Ta yaya zai san zai bauta mishi yadda ya dace?
Gaskiya ba zai sani ba.
Ko ya bauta masa ya ce ai daji an ci Allah Ta'ala ya ce akwai azaba mai raɗaɗi iri iri da kala kala.
Gaskiya kam. Haka ne.
Saboda haka bayan da zan yi dole in bauta mishi kai ya sani a wannan wuta ɗin.
Dole in bauta masa. Bauta.
Ko kuma ai ya bada labari Alkur'ani akan aljanna, an ce akwai kaza, akwai bishiyu, akwai ahsantum, akwai 'ya'yan itatuwa, akwai matan aljanna, akwai ƙoramu.
Na'am. Kana bauta kaza ka shiga. Na'am.
To ai ina so in ji daɗi, to dole in yi sallah. To mutum a haka zai kasance fa Ma'ana ibada ce yake yin ta
Na'am. Kamar dole.
bayi. Ibadar bayi su ne, in ji Imam Ali, ibada kashi uku ce. Akwai ibadar bayi, akwai ibadar tujjar kenan masu kasuwanci, akwai kuma ibadatul ahrar, ma'ana ta ‘yantattu.
Na'am. Na'am.
To, wanda suke ibada ta bayi su ne suna yi ne saboda tsoron kar su shiga wuta.
Na'am.
Ko ba haka ba, bawa da ubangidansa ya yake yi, dole ya masa biyayya, abin da ya ce yayi yayi, saboda kai ya dake shi, kai ya make shi, kai ya masa wani abu.
Haka ne. Haka ne. Haka ne. Haka ne.
Ko ɗa ne ma, ba sai bawa ba, wanda zaki ga ai yaro yana yin abu ne saboda kar uwa ta dake shi, amma in uwar ba ta gani fa?
Gaskiya ne. Haka ne. Yi yake.
Ahsantum, yi yake. A tarbiyyar da muke wa yaranmu ta kuskure.
Haka ne.
To, ita kuma ibada ta kasuwanci fa, tujjar, shine zan baka ka bani.
Bani.
To Allah, zan yi sallah ka ban aljanna. Ita ma wannan ba ta yi ba. Amma ibada ta ‘yantattu fa, in ji Imam Ali alayhi salam, ita ce ibadar da bawa zai yi tsantsa saboda Allah.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ko baya kwaɗayin aljanna ba kuma don yana tsoron wuta ba.
Haka ne.
Yana yi ne tsantsa saboda Allah ta'ala ya cancanci in bauta masa.
Allah subhanahu wa ta'ala. Haka ne.
Saboda Allah ta'ala ya bani ni'imomi, zan bauta masa domin in gode masa.
Haka ne.
To wannan ita ce ibada ta ‘yantattu.
Haka ne.
To in mutum bai san kanshi ba, ta yaya zai bauta wa Allah saboda ya gode masa? Sai dai ko ne ya zamanto yana ibada ta bayi, ko kuma ya zamanto yana ibada saboda kwaɗayi.
Gaskiya ka. Haka ne. Haka ne.
To wannan kenan na farko.
To
Abu na biyu shine idan mutum ya san kanshi, aka ce zai san ubangijin shi, shine kamar yadda Allah ta'ala ba ya da farko sannan yanzu bai shi da ƙarshe.
Na'am. Ba shi da ƙarshe. Na'am.
Mutum shi yana da farko, shine bambanci, amma shi ma ba ya da ƙarshe.
Shi ba da ƙarshe. Na'am.
Ma'ana an halicci mutum, in mutum an ce ya rasu, ma'ana an cire ruhinsa daga gangar jikin shi.
Na'am.
Gangar jikin an haka ta, an bizne ta a ƙasa, ta gama.
A cikin rami.
Ni kuma ruhina zai ƙara shiga jiki, zai ƙara shiga wani jiki wanda ya dace da rayuwar duniyar da na shige ta yanzu.
Yes. Na'am.
Yanzu na shiga duniyar barzakh, akwai jikin da ya dace da rayuwar wannan duniyar.
Na'am. Na'am.
Ruhin nawa da aka cire daga wannan jikin za a maida min wancan jikin.
Na'am.
Idan an tashi ƙiyama zan ƙara mutuwa, ma'ana za a ƙara cire ruhina daga jikina na barzakh sai a maida min jikina na ƙiyama, tunda rayuwa ta barzakh ta bambanta da ta ƙiyama.
Na'am. Na'am.
Haka abin yake. Mutum ruhinsa yana nan, jikin shine zai ta fita.
Haka ne.
Ana cirewa, ana ajiyewa, a caccanza, amma ni fa ina nan. Kamar mutum ne ta canja kaya.
Na'am. Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Yana nan shi ko baya nan? Yanzu na sa wannan kayan, na cire, gobe na sa wasu.
Yana. Na'am.
To don na cire kaya sai a ce ba ni?
Na'am.
Kayan na canza. To shi ma mutum ya fita daga wannan duniyar, jikin ya canja, yana nan.
Gaskiya ne. Haka ne.
Ko ba haka ba? Allah ta'ala yana nan dawwamamme ne.
Haka ne.
To mutum idan an halicce shi to fa yana nan dawwamamme.
Na'am.
Ya rage na mutum inda zai dawwama ɗin da kyau, ya gina ta ta yi kyau, ko kuma ya bar ta ta ɓaci.
Na'am. Haka ne.
Amma mutum yana nan a dawwamansa, ba zai taɓa a rasa shi ba.
Canza shi ba. Haka ne.
A ce yanzu babu mutum kwata-kwata babu shi, ba zai yiwu ba. Duk wanda aka riga aka halicce shi to yana nan.
To, malama, ana nuna mana lokaci yayi, sai in Allah ya kai mu zama na gaba sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Insha Allah.
Jama'a masu kallon mu, a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. A madadin ni Nafisa Ahmad Abubakar da na jagoranci shirin, sai malamanmu da ta yi mana jawabi a cikin shirin, Malama Asiya, sai Allah ya sake haɗa mu a zama na gaba. Jama'a, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.